Wani mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum, Ibrahim Sadauki Kabara, ya bayyana cewa ƙasar Iran ba da wasa take yi ba kan matakin da ta ce za ta ɗauka kan duk wani jirgin ruwa da ya ratsa ta mashigar Hormuz kan gaza cimma matsayar a zaman tattauna tsakanin ƙasar da kuma Amurka. Ibrahim Sadauki Kabara ya ce wannan abu da ƙasar Iran ta yi shine zai ƙara ƙwato mutuncinta, kuma a cewarsa Donald Trump baya sauraron kowa a duniya sai abin da yake so.
To, ita dai wannan mashiga ta Hormuz da wato Iran suka datse a yanzu, ba wai datsewa ce ta kawai sun zo sun sa wani shinge sun tare. A'a, wajen abu ɗaya ke hanhai, amma kai baka isa ka keta gun ba. Babu wani wanda zaka ce yau gashi a tsaye yana kallon ka a matsayinsa na ɗan sanda ko jami'an tsaron Iran wanda zai ce in ka keta zai ma wani abu. A'a, sun dai ce kar a keta, kuma ba za a keta ɗin ba, kuma suna lura da wajensu. Kuma wannan abu da suka yi abu ne wanda ike shi zai da ƙwato musu mutuncinsu. Su 'yan Amerika sun ce dukkan wani wanda ike yana da alaƙa da Iran, in ya zo shigewa ta wannan ziri, za su fatattaka jirginsa. Su kuma 'yan Iran sun ce duk wani wanda yake da alaƙa da Amerika, idan ya zo shigewa, su ma za su ragargaza jirginsa. To, su ne dai masu ƙarfi a duniya yanzu. Mu duk mun zama 'yan kallo, ba mu da ta cewa. Duk abin da za ka faɗa ba ma aiki zai ba, ba tasiri zai ba. Saboda shi Trump baya sauraron kowa yanzu a duniya, sai dai abin da kansa ra'ayin kansa ishata masa shi ke yi. Saboda haka abin duk da ya yi daidai kwanjin Iran yake da nasa kwanjin. Ai kaga su abin da suka ce, wato sharaɗi da suka gindaya guda 10 wanda aka kasa cika su, sun ce in ba a cika su ba da za a yi su ce sun daina yaƙi su gaba ɗaya. Su a shirye suke a ci gaba da yaƙi daga nan har illa masha Allah. Dama sun riga sun jera mutane a layi magada, in wannan ya mutu ga wanda zai gaje shi, in wancan ya mutu ga wanda zai gaje shi. Saboda haka su da gaske suke abin, zuciyarsu ta ƙasarsu ce, zuciyarsu ta yaƙin ce, dama a cikinsu suke. Mutanen da suke cikin wato ainihin takunkumi na duniya ya wajen shekara 40, me kuma za a gaya musu? Saboda haka wannan wato haƙa ya rage ga mai shiga rijiya a yanzu tsakanin Trump da mutanen Iran. Su dai Iran ba za su fasa ba, shi kuma Trump ya ce shi ma ba zai fasa ba. To muna jira mu gani.